Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB daga nan babban birnin jihar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke gabatar da shirin Majalisar 'Yan Jarida. Shi wannan shiri, kamar da kuka sani, wanda yake zuwa muku a kowane lokaci irin wannan daga nan kai tsaye daga nan babban birnin jihar Abuja, muna tattaunawa ne da waɗanda suka shigo majalisar domin tattaunawa akan wasu al'amura da suka shafi harkokin yau da kullum. A yau a majalisar muna tare da Aminu Dahiru. Malam Aminu, barka da shigowa wannan majalisa.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Sai kuma Abubakar Bello, shi ma kun saba ganin shi a cikin wannan shiri a wannan majalisa daga wannan gidan talabijin. Abubakar Bello, barka da shigowa.
To barka da, salamu alaikum masu kallon mu.
Idan masu bibiye da mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa kai tsaye daga nan babban birnin jihar Abuja, za ku san cewa wannan gidan talabijin yana tattaunawa akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum. To a yau kuma za mu taɓa wani batu ne da ya tada kura a tsakanin 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da duk ma wani ɗan Najeriya, domin kuwa hukumomin nan na yaƙi da cin hanci da rashawa suna fuskantar ƙalubale, musamman ma da yake ba a sa su a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan ba. Shi ya sanya ma har wasu suka nemi su ƙalubalanci wannan matsayi. Kuma nan take tun a makon jiya ita majalisar ta ƙasa dama ta ce tana da niyyar yin gyara a kundin tsarin mulki, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke so ta shigar da shi. Sannan kuma bayan haka mun ji wasu masana, musamman ma sama harkokin shari'a, suna kalubalantar wannan yunkuri da aka yi da nufin kalubalantar waɗannan hukumomi, ana neman ma wai ana kiran ma a soke su, a watsar da su. To shi ne wasu suke cewa babu masu laifi irin 'yan siyasa, domin dama shi tarkon da waɗannan hukumomi ke ɗanawa a dama su yake kamawa, musamman ma masu laifi daga cikinsu. Idan ko aka rushe su, dama faɗuwa ta daidai da zama, kamar yadda dama ba sa son a tuhume su, kowa yana so ya ci gaba da rubda ciki da dukiyoyin jama'a ba tare da an tuhume shi ba. To ganin yadda ake kace na ce akan wannan al'amari mai muhimmancin gaske, waɗannan hukumomi dai an san kowanne da matsayinsa, kowanne da aikinsa, kowanne yana da gudanar da ayyukansa, kuma yana zuwa yana shigar da ƙara a kotu, kuma ana shari'a. Wasu sai dai kawai kila za a ce har yanzu shari'o'in wasu da ake tuhuma ana nan ana tana ƙasa tana dabo, ba a san makomar wannan shari'an ba. Don haka ne ya aka ɗauki wasu matakai na tabbatar da ganin cewar an warware matsalar ta hanyar shigar da waɗannan hukumi ko kuma waɗannan tsare-tsare a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Aminu Ɗahiru, ya ka dubi wannan ƙiƙiƙaƙa da yake faruwa a tsakanin al'ummar ƙasa? Wasu suna ganin cewa waɗannan hukumi suna da rawar da suke iya takawa kuma suna taimakawa wajen ganin ana akalla suna tsawatarwa wajen ko kuma suna jan hankali don yaƙin da suke yi da masu cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Kuma ba kamar yadda mutane ke zato ba, shi cin hancin nan kai na sani, masu kallon mu sun sani, abokin tattaunawa mu ya sani cewa babu shakka wannan in an ɗauko tsumigiyar za a faɗi 'yan siyasa, za ta faɗi masu ma'aikatan gwamnati, za su faɗi 'yan jarida da sauran duka dai wasu ma masu zaman kansu. Kai ya kake ganin, ka yarda cewa waɗannan hukumomi suna taka kyakkyawar rawa?
To ina ganin kwarabai za mu kallaci abin ta fuskoki ƙila ko biyu haka ko ma fiye da haka. Abin da wasu kan ce wai da babu gwanda babu daɗi. Da abin da aka ce da babu nan to ƙarshe kenan.
Haka.
Na daidai wannan hukumomi za mu cewa an kafa su ne da zummar su yaƙi cin hanci da rashawa. Tun dawowa tsarin demokuraɗiyya a 1999 a zamanin mulkin Olusegun Obasanjo. Ina ganin a kusan shekara ta 2001 ne ko shekara ta 2002 ne aka kafa ita kanta hukumar ta aka fara kafa hukumar EFCC. Kuma kowane lokacin da aka kafa ita hukumar EFCC aka ɗora Malam Nuhu Ribadu don ya jagoranci wannan hukuma. An yi da zammar domin a yaƙi cin hanci da rashawa a Najeriya. Kuma idan muka duba irin wa'adin gwamnatin da shi Olusegun Obasanjo yi lokacin Ribadu ɗin nan, an kama mutane da yawa da zammar wato sun cin hanci da waɗanda aka samu da rashawa a Najeriya. Kuma wasu da yawa sun je prison, wasu da yawa an karɓi kuɗi a hannunsu, wasu da yawa kuma ba a ma kama sun ba, wasu an kama su amma kuma wato kaman bai tasiri ba. Har shi sa a lokacin Wasu suka fara kallon hukumar EFCC a matsayin kamar 'yar hanshin shatan gwamnati ce, kamar Obasanjo ya kafa ta ne domin ta taimake shi wajen yaƙi da wasu 'yan adawa ko kuma da wasu waɗanda ke ganin cewa ba su wato kamar ba su bai tare da su. Amma dai ko ma menene dai, a lokacin za a ga irin mutanen da ake kama, za a ga cewa ko da ka ce an nuna siyasa da kuma son kai misali, za a ga cewa mutum ba a taɓa kama wanda bai da laifi. Wanda yake da laifi ko ya almundahana ko kuma rashawa da dai wannan, za a ga cewa duk wanda aka kama din za a ga laifukan da aka kama shi da su. Kuma bayan shi kan Olusegun Obasanjo ya tafi da Umar Musa Yar'adua ya zo ya ci gaba da wannan hukuma, sai dai an samu sauyin shugabanci. A lokacin ne aka cire Malam Nuhu Ribadu, aka kawo, aka canza, sannan aka kawo wani sabon shugaba. Dan na gani a lokacin Umar Musa Yar'adua shi ya kawo Farida Waziri. Kuma Farida Waziri ta zo dan lokaci tana yi tana yi har marigayi Umar Musa Yar'adua ya rasu, Goodluck Ebele Jonathan ya ci gaba. Tana kan shugabancin wannan hukumar, lokaci guda ita ma sai aka kore ta ma, korar ta aka yi. Bayan da aka kore ta, wato shi kan shi Goodluck Ebele Jonathan sai ya bada Lamurde, wanda yake a lokacin shi ne kusan kwamishina da kula da ɓangaren operation, wato aikace-aikace na hukumar nan, sai aka ba shi rikon hukumar, ya ci gaba da jagorancin wannan hukumar. Shi ma har aka samu sauyin shugabanci, wato lokacin da shi da kanan ne sai aka karɓi shugabancin daga hannun Lamurde. Lokacin da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, sai aka ba Ibrahim Mustapha Magu. Magu ke shugabancin nan, ya yi shekaru kusan a matsayin riko, saboda an ƙi ma tantance domin ya zama cikakken shugaba na wannan hukuma, saboda wasu dalilai, kamar yadda ta hukumar, kamar yadda ta majalisar dattawa take faɗi, ta samu wani report ne mara kyau, mara daɗi akan kan shi Ibrahim Mustapha Magu, wanda kuma wannan rahoton ya fito daga hukumar jami'an tsaro na farin kaya. Wani ina ɗaya daga cikin abin da ta tantance. Kuma a lokacin ita shugabatar shugaban ƙasa tana sanar lafiya tantance shi Mustapha Magu. Amma dai a ƙarshe shi ma bayan ya shekaru da dama ana ganin cewa kamar ta wani ɓangare ya wuce ka'ida a ce mutum ya kai wani lokaci a matsayin acting, shi ma dai da yawan da lafiya ba. Shi yasa kusan a tarihi ta kanta wannan hukuma sai ake ganin cewa kamar duk wanda ya riƙe shugabancin to baya gama lafiya. To a nan ne bayan shi Mustapha Magu, shi ma a ƙarshe da cire shi akai aka dakatar da shi. Bayan dakatar da shi ne da wato da aka zo a kawo wannan Bashir Bawa a lokacin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi ya Bashir Bawa yana kan shugabancin da wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta zo. A ƙarshen shi ma dai kusan zai da wulakanta. Shi ma abin da ya faru kenan, yanzu sabon shugabanci ne ke kan hukumar. Kuma kamar da ka faɗa cewa tana da amfani, ka gare saboda muka duba wasu yadda da cin hanci da rashawa, ta ina ganin ba dan akwai irin EFCC su ICPC ba, da ina ganin almundahan da za a dinga a Najeriya da ta wuce irin wacce aka yi. Domin wata tunanin cewa duk wanda zai almundahana ba masu taka musu birki, ko kuma ba masu tsawatar musu, ko kuma ba wasu waɗanda su sa musu ido. To amma kowa ne duk cewa aikin ta dai bai yi kyau, ka gane, ko da kashi 50 ma ta wani ɓangaren, amma duk da haka dai an ɗan rage rashawa. To a ta wani ɓangaren za mu ce to gwamnati da aka fata. To amma kuma yanayin da ake amfani da wannan hukumomi domin a musguna ma wasu 'yan adawa, to kaga nan akwai rashin adalci a ciki. Idan akwai hukumar da aka fata don ta yaƙi cin hanci da rashawa, to ya kamata a ce duk wanda aka sami da irin wannan laifin, ko ɗan shugaban ƙasa ne, kada a raga masa, balantana a ce wani ɗan jam'iyyar shugaban ƙasa. To amma ka lura akan nuna bambanci, har akan nuna bambanci da aka cewa mutum ya fito daga jam'iyyar shugaban ƙasa, za a kan raga mara akan duk wasu irin hukunce-hukunce ko kuma wata tuhuma da ake so a yi masa. To da haka ina ganin idan hukumar EFCC tana son wato a tabbatar da cewa lallai tana aiki ne tsakani da Allah, to ya kamata wasu 'yan kurakurai da take yi da wasu 'yan gyare-gyare a gyara. Kuma kamar da ake maganar cewa wato majalisa ta ba ta cikakken kariya ta zama mai cin gashin kanta, ina ganin kila ko abin da sa to na ɓangaren ba ta yin aikinta na gaskiya da gaskiya, wani ya rikici wani ke bata wuce yau ina ce shugaban ma an cire shi ko an canza, amma idan aka ce akwai wata doka ta musamman za ta iya kasance ita kanta hukumar kila tana cikin cin gashin kanta. Idan tana cin gashin kanta, to ina ga za ta yi fara samun sukuni da za ta yi wasu ayyuka da ya kamata.
Sunan dai suna ne kawai dan an ce independent.
To ai akwai ICPC, akwai EFCC. EFCC ba independent ba ce, tunda kuma da ana magana ne kan EFCC. Ita abin ne Economic and Financial Crime Commission ne. Ita hukuma ce take yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati. Sannan akwai kuma To amma sannan akwai kuma ICPC, ta ita wani ita ce ake ce mata independent, amma independent a Najeriya ai.
hukumomin ne ake.
Tun da kaga ba wai ya je kundin tsarin mulki za a tabbatar da shi ba ne, za a kusan kamar je kana yi ka ne.
To ai ko hukumar zaɓe ya fa independent ne idan aka cikin tsarin mulki.
To kaga to duk abubuwan dai Allah ya sauka.
Amin. Malam Abubakar Bello, idan kana bibiyan abubuwan da suka shafi harkokin cin hanci da rashawa, duk da dai wannan batu da muke tattauna a kai yana gaban kotu, za mu iya cewa ba katsalan da muke so mu ma kotu ba, domin kuwa kowa ne yana da matsayinsa, amma abin da muke ƙoƙarin mu jawo hankalin al'ummar ƙasar nan su fahimta shine, kai ya ka fahimci ma in ka dubi gundarin kallo kai musu, menene ma alfanu da rashin alfanu waɗannan hukumomi biyu da ake kace na ce a kansu?
To alhamdulillah, wato waɗannan hukumomi guda biyu da EFCC da ICPC tuna suna da tasiri sosai a gwamnatin Najeriya. Tasirin su shine ko ba komai suna tsawatar, suna ba wa wasu tsoro. Akwai da yawa da suna Akwai wanda ba sa jin tsoron su, akwai kuma waɗanda suna jin tsoro ko da ba a kama su ba, ba sa su sunan su ya ɓace, saboda ɓaci sunan nan ma yana bin mutum.
Akwai wanda ba tsoro kenan.
A ce yau mutum ya yi sama da faɗi da biliyoyin nerori, a bi shi a gidan shi, a kama shi, a tozarta shi, a buga shi a jaridu, a yi maganinsa a gidajen rediyo da talabijin, ƙasa duka ta amshi da sunan shi. To wannan ba ci gaba ba ne. Wannan ina gani wato wannan zan ce yana rage ƙiman mutum da daraja a idon duniya. Saboda haka waɗannan hukumomi suna da tasiri sosai. Maganin a rusa su bata tashi ba, sai dai a yi musu garan bawul, a gera su yadda za a gera su kuma yawa su zauna sosai, a gera su ta yadda ba za su ji tsoro su binciki kowa ba.
da kafar su
Saboda yadda EFCC take yanzu, ni ina gani akwai waɗanda da yawa a ƙasar nan waɗanda EFCC ba sa bincika su. Idan bari in baka misali, babu shugaban ƙasar da ya taɓa yi shugaban ƙasa a Najeriya ya sauka a EFCC ta bincike shi. Kuma gaskiya shugabannin nan da yawa, shugabanni su fi shugabannin ƙasar nan sun yi ma ƙasar nan zagon ƙasa, sun yi faɗi sama da faɗi da kayan al'umma a ƙasar nan, musamman shugabannin sojojin nan da yawa sun tafi kuma sun tsira.
Ana gwamnatin marin farar hula.
Eh, ai idan an ce ai EFCC da IPC su sunan su, binciken su da aikin su ba wai akan gwamnatin da take ci kawai ba, har da na baya, na baya ma ba ta dimokuraɗiyya kawai ba, har da ta sojoji. Don na tuna a 1999, a lokacin da aka dawo dimokuraɗiyya, akwai tsohon gwamnan mulkin soja da ya gama, da gamawansa kenan sai farar hula ta hau, Boni Haruna ya hau. Da Boni Haruna ya hau, ya kafa wani bincike da ake kiran shi judicial inquiry, wanda Senator Paul Wampana ya zama shugaba, shi yake bincika. Na tuna Group Captain Gregory Abonani, su Kalu Ugoma, su Eji Hussaini, su gabanin sojoji, gwamnonin sojoji na Adamawa da suka gabata da yawa, an kira su a kwamitin na, sun zo sun yi bayani ya suka yi da waɗannan kuɗi, ina suka kai kuɗaɗen nan, sai da suka zo. To haka bincike ya kamata ya zama, ba wai a bincike waɗanda ake damawa da su kawai ba, a'a, waɗanda suka tafi, saboda da waɗanda ba su tafi ba su yi ba, da waɗanda suke ciki yanzu ba za su yi ba. Saboda illan da aka yi ma ƙasar nan, idan ka duba, idan za ka duba, za ka bincika, za ka ga na baya ya fi na yanzu illa. Saboda na bayan nan akwai lokacin da babu EFCC din, babu ICPC din, sai dai a yi ƙorafi kawai, a ce wani ya saci kuɗi, a yi ta magana, a yi ta magana, magana ya ƙare. To waɗannan ICPC da EFCC, wato geran fuska ya kamata a yi musu. Ta yadda za a yi musu cewa, ta yadda za a yi musu geran fuska, na ɗaya, ya kamata shugabannin da za su jagoranci waɗannan hukuma kar su zama, ya kamata kar su ya sama, ya kamata su zama alkalai, sabbin alkalai da suka yi gogayya da shari'o'i da yawa a Najeriya, sun ga jiya, sun ga yau, shari'o'i da yawa, har sun kai justice, har sun kai alkalai na kotun koli a Najeriya. Irin su ya kamata a ɗauki EFCC a basu.
Saboda su suna da ilimin shari'a, sun san yadda za a binciki mutum, sun san kuma yadda za a kama mutum, kuma ba masu kwaɗayi ba ne. Tun da dai shekarunsu ya ja, sun ga jiya sun ga yau, za mu yi musu tsammanin cewa abun duniya bare ɗaure musu gindi, bare rufe musu ido, su zo kuma su yi su ci gaba da neman kuɗi a wannan hukuma ba. Saboda shugabannin da suka gabata, kamar da Malam Aminu Dahiru ya faɗa, dukansu ba su wanye lafiya ba. Daga Nuhu Ribadu, Nuhu Ribadu da ya sauka a zamanin Umaru Musa Yar'adua, sai da ya gudu ya bar ƙasar nan saboda abubuwan da aka tono a baya, abubuwan da ya yi, sai da ya gudu ya shi Nuhu Ribadu, sai da ya bar ƙasar nan, sai da Umaru Musa Yar'adua ya rasu kafin.
Me kake ganin dalilin da yasa duk wanda ya shiga wannan kujera baya sha da daɗi?
Saboda ba idan za ka hau, za ka zama karen farautan gwamnati.
To kafi a Ashir Baba yana, Malam Ashir Baba, kana kan layi?
Alhaji, ina jin ka.
Muna tare, kana tare da gidan talabijin na PNB daga inda kake a duniya. Shine muke so mu dan kaɗan ba da gudunmuwarka a matsayinka na tsohon darakta a hukumar ICPC na ƙasar nan. A kwanan nan muke jin wani wata kace na ce a tsakanin wasu 'yan ƙasar nan, musamman ma masu ilimin shari'a da 'yan siyasa da sauran masu fada aji, suna tsokaci da matsayin hukumomin nan, ɗaya daga cikin hukumomin da kai ma aiki, wato ICPC, suna ƙoƙarin su ce ba su ma a cikin kundin tsarin mulki, don haka a rusa su. Wasu suna ganin wannan yunkuri ne na wasu tsofaffin gwamnoni da ke cikin majalisa, wasu kuma suna ganin a'a, wasu 'yan siyasa ne, wasu kuma suna ganin a'a, makarabai ne na gwamnati mai ci yanzu. Ga sanan dai kowa dai yana faɗin albarkacin bakinsa akan wannan yunkuri. Kuma a wasu kuma, musamman ma masu lauyoyi, masu ilimin shari'a, suna ganin cewa za su yi dukkan abin da za su iya domin tabbatar da ganin cewa babu wanda ya taɓa waɗannan hukumi, saboda ko ba komi suna taka kyakkyawar rawa wajen yin zare idanu ga wasu masu ƙoƙarin rubda ciki da dukiyar al'umma. Kai a matsayinka na tsohon darakta wani ɗaya daga cikin waɗannan hukumi da ake neman a ruguza su, ya ka dubi wannan al'amari, kuma ya ka saurari irin ko ka dubi yadda al'ummar ƙasar nan suke faɗin albarkacin bakin su akan wannan al'amari?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na yi murna da gayyata na da aka yi domin ba da tsokaci ko gudunmawa akan wannan magana da kai. Wato shi wannan magana na ruguza ko kuma na neman a ruguza ko ICPC ko EFCC, ai ba sabon zance ba ne, ya daɗe ana, an daɗe ana wannan batu. Ina so masu sauraro ko masu kallon su san cewa hukumar ICPC da aka kafa ta 2000, hukuma ce da majalisa ce da kanta ta kafa ta, kuma majalisa ta samo ainihin huruminta ne daga kundin tsarin mulkin Najeriya. Sannan kuma ayyukan su kansu, ayyukan hukumar ICPC da EFCC sun samo tushe ne daga kundin tsarin mulkin Najeriya. Idan ka duba arangama da aka yi da jihar Ondo da ita kanta hukumar ICPC din a 2000, 2000 din da aka kafa ta, ana kafa ta suka fara aiki, sai aka nemi za a je a abin a tuhunci gwamnan jihar Ondo a wannan lokaci. Ina maka maganan 2000 kenan. Shi kuma wato ainihin kwamishinan shari'a na jihar Ondo ya ce ai ICPC, kamar yadda kake faɗan nan, ICPC ai ba ta cikin kundin shari'a, don haka ba shari'a ce ta kafa ta ba, don haka sai dai a soke ICPC. To kaga shi kwamishinan shari'a yana yi ne saboda an yi ƙoƙari a kamo ko kuma a binciki ubangidansa a lokacin yana matsayin yana gwamnan, ina jin ko Olusegun Agagu ne, ina tsammani a gwamnan Ondo State. To sai abu ya kai kamar da wasa da wasa aka fafata a kotun shari'a na jiha a matakin jiha, abu ya kai har kotun a har matakin tarayya. Kai taƙaice maka labari dai, har kotun koli wannan magana ta kai. Kamar yadda kace din dai, jihar Ondo suna Kalubalantar ainihin wato cancantar hukumar ICPC, gani suke ba doka ce ta kafa hukumar ICPC ba, kuma ba ta da tushe a kundin tsarin mulkin Najeriya. To ƙarshen ta dai a 2001 sai ga kotun koli ta fito ta ce a'a, hukumar ICPC wato ainihin doka ce ta kafa ta, dokan gwamnatin tarayya, sannan kuma tana da hurumi ta binciki duk wani jami'i na jiha, tana da hurumi ta yi aiki akan duk wani jami'i na jiha. To kaga wannan wato ainihin hukunci ne da kotun koli ta ba da na jaddada hurumin ko kuma ingancin hukumar ICPC. Ita kuma EFCC, ita ma majalisa ce ta kafa ta a 2003 aka mata kwaskwarima, dokan da ta kafa EFCC din aka mata kwaskwarima 2004, shekara ɗaya bayan an kafa. To kaga yanzu ma batun ma a ce wai ICPC da EFCC ba sa da tushe a kundin tsarin mulkin Najeriya, wannan batu ne na banza, wannan mafarki ne.
To.
Duk wanda ka ga yana wannan magana, akwai wataƙila abin da yake ɓoyewa.
To.
Watakila ana bincikensa ko kuma ana binciken wani na kusa da shi.
Wato akwai lauje cikin naɗi dai.
To madalla, to gaskiya ba zance ne na mai tushe ba a ce wai ICPC ko EFCC ba su da tushe a kundin tsarin mulkin Najeriya. Kamar yadda na gaya maka, an fafata wannan magana har kotun koli, kuma shari'a tana nan a rekod. Duk wanda yake tantama ya bincika zai samu wannan hukunci. Sannan kuma idan an samu ICPC da EFCC da wani laifi, ko kuma waɗanda suka ce a ruguza su ɗin suna da hujjoji ƙarfafa, to ai ba maganar ruguza nan ake za ya kamata a yi ba. Ai sai su kai ƙaran ICPC ɗin ko da EFCC ɗin. Ai duka hukumomin ba su wuce a kai su ƙara ba. A kai su ƙara, mai haƙƙi ya nemi haƙƙinsa. Idan ma a majalisance ne ake maganar ruguza waɗannan hukumomi, ko da yake dai ban ji ba, to sai su ya majalisa su kai ƙaran ICPC ɗin ko EFCC ɗin wajen shugaban ƙasa.
Su suna ƙoƙarin yin gyara ne. Sun ce za su yi ma dokokin ne gyara.
Eh, to wannan yana da kyau a yi gyaran, amma gyaran da ya kamata, ba gyaran da za a yi a rage musu ƙarfi ba. Wato gaskiya ƙoƙari a rage wa ICPC ƙarfi tun ma kafin a kirkiro EFCC. Kasan ICPC ta girmi EFCC da shekara 3. To a wannan lokaci tsakanin 2000 da 2003 ɗin nan, gwagwarmayan da ICPC suka sha ya ma zarce na maganan tsakaninta da Ondo State ko jihar Ondo. A'a, akwai waɗanda suka ce kamar yadda ka ce ɗin kai, a je a mata a gyara mata.
Hello? Malam Ashir, kana jin mu ko network ne? To ina jin dai. Jama'a, malamai, ina gani ya kamata mu dan shakata ko dan mu dawo da kila ma mu sake neman shi Ashirin ya ƙarasa mana abin nan na. Don haka muna ganin cewa bari mu dan shakata a nan, mu je hutu rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba da tattaunawa akan wannan al'amari mai muhimmanci wanda yake ƙoƙarin shawo kan matsalolin da ke faruwa dangane da hukumomin da suke yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Jama'a, ku saurare mu.
P and B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a, salamu alaikum, kuma muna muku marhabin lalai da dawowa cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida, inda wakilanmu, ko kuma in ce ɗaya daga cikin waɗanda ake fashin baki, wato Ashir Baba, tsohon darakta a hukumar ICPC da ke hedikwatanta a nan babban birnin tarayyar Abuja, ya ba da gudunmuwarsa daga Benin, inda ya tafi ziyarar aikin mai zaman kansa, musamman ma da yake yanzu ya yi ritaya. An gayyace shi ne ba da lakca a can, kuma muna cikin hirar da shi layin ya yanke saboda wasu dalilai na daban. Amma idan mun same shi nan gaba, za mu sake lalubansa domin ya ƙarasa mana bayani akan abin da yake tattaunawa. Kafin nan, bari mu ɗan juya mu yi wanki da ɗauraya na abubuwan da shi Ashir Baba ya bayyana, musamman tarihin kafa waɗannan hukumi da kuma yadda suka soma aiki da irin ƙalubalen da suka fara fuskanta, kamar yadda ya fara bayani. Malam Ashiru, Malam Aminu Dahiru, ya kai ka dubi wannan bayani da ya yi?
To, kaga dai kusan duk jawabin da ya yi jawabi ne na wanda yake ƙwararre akan masani kuma akan ita wannan hukuma. Musamman a matsayin na tsohon jami'inta, ya san ciki da wajenta.
Haka.
Na ɗaya nan ma ni kaina har na ƙara ƙaruwa.
Haka.
Saboda kaga mu da muna tunanin akwai wanda suka ce ma ita ba ta cikin
kundin tsarin mulki. Eh, kaga shi suna maganar da ka ne.
Ka gani shi ya tabbatar da cewa wannan magana ba haka take ba. Cewa ita hukumar EFCC tana cikin kundin tsarin mulki na Najeriya, wanda ke kuma dama abin da ya kamata kenan.
Haka ne.
Ina ganin ko da ake ta wannan magana ko tun yanzu ana kotun koli, har ma ta jingine ranar ta yanke hukunci. Akan tunda su wato hukumar EFCC abin nan su wasu gwamnoni, wanda ke gwamnatin jihar Kogi ita ta fara shigar da hukumar ƙara.
Haka.
Sai kuma wasu gwamnoni, wasu gwamnati jihohin su ma suka biyo baya. Wanda ke a ta shari'a, amma a yanzu dai an kai ƙarshe.
An kai ƙarshe.
Wanda ke an jingine ranar da yake kawai da yanke hukunci.
Haka.
Akan su suna ganin cancanta ta ko kuma akasin haka. Na daidai kaga bisa bayanan da ya ba mu, tunda wannan abu an ce ma ita wannan hukuma tana cikin kundin tsarin mulki. To ina ganin akwai yiwuwar ko wannan hukuncin da za a yi, ita hukumar EFCC ta yi nasara a kai.
Haka ne.
Eh, duk da cewa an ce wai shari'a saɓanin Amma dai wani lokacin kakan ga yanayin da an ce idan da baki ya karkata, To dai alamun yadda abubuwan sai ta bisa wannan ƙarin bayanin ma da na samu, to ina ganin akwai yiwuwar EFCC ta yi nasara a wannan hukunci da za a yi.
hankali. nan miyau ke zuba.
To kuma ina ganin kamar da ake da kamar yadda ya ƙarin haske akan cewa hukumar nan ba za a ce babu wani rahin ta yahu ba, a'a, ai kuma din duk bayanin da muke yi mun dai magana akan abin da ya shafi irin ƙalubale da ta hukumar Eh, kuma irin wannan kafan irin wannan gurare suna fuskantar matsin lamba daga shugabanci na sama ko kuma waɗanda suke ganin cewa suna da iko da ita.
take fuskanta.
Kila a yi amfani da su, to ta irin nan gurin ne idan misali ka ƙi yadda ko kuma ka nuna cewa kai kana so ka lalle dai a gaskiya 100%.
Eh, to.
Matsayinka na shugaba za ka shiga matsala.
To.
Idan kuma kace zaka musguna wasu 'yan lele a matsayinka na shugaba, kai zaka yi adalci nan ma, to nan ma zaka iya shiga matsala.
To.
To yasa kusan aikin nata ke da matuƙar haɗari. Ba na mantawa shi kanshi ai tsohon shugaban hukumar Mustapha Magu yana magana cewa ai yaƙi da cin hanci abu ne mai wahala, domin kana yaƙa shi ne ma To haka ce, to kaga duk mutumin da aka ce kana yaƙa shi ma na yaƙa ka, to cikin ku dole sai wani yayi nasara.
yana yaƙan ka. Haka.
In za a ci gaba da ko kai kai nasara akan shi ko kuma kai yayi nasara akan ka.
Kanka, Allah kyauta.
Shi da ban matsala ne wannan ta wannan hukuma. Amma dai kuma dai menene, kamar yadda muka faɗa din dai, Akwai buƙatar a ƙara mata garan bawul.
Haka.
Garan bawul ba wai a ce wai a cire ta da kafin da tsarin mulki ko kuma a yi mata wani, a'a, a ƙoƙari a yi mata duk wani tsare-tsare. Da zuwa Bakar ya magana, yake magana cewa a samu shugabancin ta ma a ce an samu waɗanda suke ƙwararru ne, tsofaffin alƙalai waɗanda shekarun su riga sun tafi, waɗanda suke da ƙwarewa kan shari'a domin su shugabanci. Ina ganin ko rahoton da ko rahoton wani report na Salami, tsohon mai shari'a Salami, wanda ya kan Mustapha Magu, a rahoton da ya mika wa lokacin tsohon shugaban, lokacin Buhari, shugaban Muhammadu Buhari yana shugabancin Najeriya, yana da cikin shawarar da ya bayar akan shugabancin hukumar. Ya ce dan da aka kafa ta kusan 'yan sanda suke shugabanci. A lokacin ya ba da cewa ya kamata a ce a cire police ko kuma ɗan sanda daga shugabancin hukumar EFCC, sai a kawo wani shugabanci daga waje. Amma su ma sun nuna cewa kamar su tsofaffin alƙalai. To amma dai ba a ɗauki tsohon alƙalin an bashi ba, amma dai ba a ɗauki ɗan sanda ba. Sai aka ɗauki Bakar Bawa, wanda ke shi a lokacin Abdurrashid Bawa, wanda ke shi a lokacin ba ɗan sanda ba ne, irin ya fito ne ya samu cadet ne, ya samu horo a cikin irin wannan cadet na hukumar EFCC.
Abdurrashid Bawa.
Kusan ma na gani na farko da aka fara ɗauka, kuma a lokacin yana matashi. To kuma menene, akwai irin gyare-gyare da yawa waɗanda ke akwai bukatun da za a yi shawara, za a ji shawara a yi domin ita wannan hukuma ta ƙara ƙarfi kuma sannan ta yi aikin ta yadda ya kamata.
Haka. Malam Abubakar Bello, kai aka dubi wannan jawabi na shi wannan tsohon darakta mai ritaya a ɗaya daga cikin hukumomin nan da ake kalubalanta?
Eh, to ni kamar da Malam Aminu ya faɗa, dama ni abun da ban sani a ciki ba shine maganan da ya faɗa, ya ce dama suna cikin tsarin mulki, suna cikin constitution. Duk wanda yake cewa ba sa cikin constitution yana magana ne akan abun da bai sani ba. To amma kuma abu ya bani mamaki saboda na ga majalisar ƙasa ta fara magana akai. Ya kamata kuma a ce dan majalisa ya san duk waɗannan abubuwa tunda su
A to ai kila gyara ne suna da
su tunda su aikin su na yin dokoki ne. Amma komai dai abin da ake so Yawa, abin da kawai ya kamata ICPC da EFCC, ni a shawara na ya kamata a haɗa su su zama abu ɗaya.
Daga gyara ne suke.
Wato a yi merger nasu kamar da rahoton na
Oresanya.
Oresanya ya faɗa. Ya kamata a haɗa su saboda wani lokaci zaka gani binciken EFCC ta fara bata gama ba, ICPC ta fara tana bincike. Duka binciken su na ɗaya ne, kuma aikin su duka ɗaya ne, irin abubuwan da suke fighting ɗaya ne, irin yanayin aikin ɗaya ne. To ni ban ga dalilin rarraba su ba. Ya kamata a haɗa su su zama ɗaya saboda abun da ake kira wato rage cost of governance, irin rage kashe kuɗaɗe da wasu abubuwa. Kuma ya kamata ita EFCC idan ana so a inganta ta, sai mu duba yanayin jami'an tsaro a Najeriya. Za ka jami'an tsaro yanzu muna da military schools wanda yaro tun a primary ko a secondary akwai military school na secondary, irin Air Force Comprehensive waye. Ya kamata EFCC tana da makarantunta gaskiya. Ya kamata a kirkiro da wasu fannoni, subjects kenan, daga primary waɗanda za a kirkiro su, shi nan subject ne wasu na yaƙi da cin hanci da rashawa, a dinga nuna ma yara a tun suna tashi.
tarbiyyantar da yara tun A nuna musu haɗarin
Yawa, kamar da ake yin maths da English, ya zama akwai wata subject da take karantar da yara yadda za a yi fighting bribery and corruption a Najeriya. Yaro ya tashi da shi, in ya tashi da shi, in an ga ya ƙware sosai a wannan tun yana secondary school, sai ya je jami'an da wannan jami'a inda za ka karanci abun da ya shafi wato ta yadda za a yaƙi cin hanci da rashawa. Idan ka gama jami'a ka je bautan ƙasa, a sake aje a baka horo musamman kamar da ake horar da sojoji, saboda in an je EFCC nan a yi aikin da ya kai su kawai. Kaga idan mutum ya zo da wannan ilimin, ga wannan horo, an riga an horar da shi, to ina ji ba zai ji tsoron gudanar da aikin shi ba. Ko ba komai za ka ga za su samu nasarori akan ayyukan da za su yi. Amma ina gani yadda suke tafiya yanzu kawai yawancin masu aiki a wajen polisawa ne. Banda polisawa za ka ga suna da accountant, suna da wasu engineers, waye, duk wani fanni da suna aiki a wajen da yake duka duk inda ka je da division of labor ne. So amma dai ina gani ya kamata operational staff na EFCC, masu kame, masu bincike, masu arresting da wasu abubuwa, ya kamata a horar da su tun suna primary, su tashi da wannan ilimin kamar da jami'in tsaro yake tashi da wannan ilimin nasa, a bashi bindiga ya iya harbi, ya iya komai. To su ma EFCC a ba su irin wannan horo.
A kai su ƙasashen waje da suka ci gaba, a ba su wannan ilimi.
Musamman ƙasashen da ba su da cin hanci da
Yawa, saboda Najeriya, cin hanci da rashawa a Najeriya na cinye Najeriya, gaskiya na cinye Najeriya, har ya kasance ƙimar Najeriya yana ragewa a idon duniya. Koyaushe zaka ji ko United Nation tana cewa Najeriya tana namba kaza a ƙasashen da suke da cin hanci da rashawa a duniya, wanda bai kamata ba, abun kunya ne. Ya kamata dai ya kamata shugabanni a Najeriya a cire mana wannan tabon, a yi yadda za a yi duka a inganta waɗannan hukumomin da suke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, a bawa jami'an ta horo, a ba su kuɗaɗe kuma yadda ya kamata, kamar da ake ba alkalai. An ce judiciary, independent of judiciary, su zama masu gashin kansu. To ya kamata EFCC su zama masu gashin kansu, a ba su budget mai kyau, a biya su kuɗaɗe mai kyau, ta yadda ba za su ma ji kwaɗayi su karɓi kuɗaɗe a wani fili ba. Na tuna a lokacin da Farida Waziri take shugabantan hukumar EFCC, ta taɓa faɗa wani magana, ta ce shugabanni a Najeriya masu cin hanci da rashawa, yana gani wasu daga cikinsu ba su da hankali, ya kamata a kai su asibitin mahaukata. Abin da ta faɗa kenan. Ta ce saboda a cikin binciken da ta yi, ta gane wasu jami'ai a Najeriya suna da gidajen da ya kai 200 a manyan-manyan ƙasashen da suke cikin duniya. Cikin gidajen nan akwai gidan da bai taɓa zuwa ba, kuma yana biyan kuɗin wuta, yana biyan haraji, yana biyan kuɗin ruwa, yana biyan masu gadi, yana kashe gidan nan kuɗi. A lokacin ya ce kusan miliyan 10 suke kashe ma in za ka canji da kuɗin Najeriya a wata ɗaya. Ya ce kuma bai taɓa zuwa wajen ba, kuma yana da iya wannan kusan 200 a duk ƙasashen duniya. Ya ce to ai wanda ya yi wannan aiki, ita tana ganin shi mahaukaci ne, bai san abin da yake yi ba, ya kamata a kama shi a kai shi psychiatric asibitin
kula da mahaukata.
Mahaukata. Kuma haka ne, idan ka bincika ka ga yadda 'yan Najeriya masu sata kuɗaɗe, yadda suke zuba kuɗaɗe na ƙasar waje, yadda suke building wasu ƙasashe ba ƙasanka ba. Ka sashi abu a ƙasanka, ka building ƙasanka mana, tunda an barka. Amma za su tafi wasu ƙasashe su je su yi wasu abubuwan da ba su amfana. Ƙarshen ta idan suka mutu, abubuwan sun ɓata.
Eh, ƙwarai. Malaminu, ka ji yadda shi ya taho. Yanzu kana ganin cewa wannan batun da wasu ke cewa lokacin gwamnatin shugaba Buhari ya riƙe kahon ne kawai, masu tatsan nonon suna nan, shi kuma kullum aka taba shi yana batun yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya shekara 7 abin da yake cike, kuma ina ga har ma kuma saboda ma ya ƙara burge jama'a cewa da gaske yake na yaƙi da cin hanci, har ma wasu ya yafe mawa, aka yi musu afuwa, waɗanda da kuma waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan hukumi sun tuhume su. Ya kake ganin cewa za a iya samun shugaba na yanzu da shugabanni na yanzu za su iya cimma nasarar yaƙi da cin hanci da rashawa ba tare da ganin su ma sun riƙe ƙahon ana ta tatsa nonon ba?
To, magana gaskiya ni yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ba zan iya ce maka ba za a taɓa yi ba, amma dai abu ne mai wahala. Na daidai idan ka kula tun da aka dawo, musamman ma kan tsarin demokuraɗiyya, mu ɗauko hima daga baya ba, kada mu je can can baya, za ga yanayin irin mutanen da aka samu da hannu da almundahana a Najeriya, musamman suka riƙe irin mukaman siyasa. Wani idan aka gaya maka abin da ake tuhuma ita shekara ganin cewa wai ta yaya ma aka karɓi wannan kuɗi, kai wani hanyoyi ma aka baka samu wannan kuɗi. Wani lokacin kwarba idan ka je ganin da ake tafiyar da sha'anin aikin gwamnati, sai ka rinka mamaki, wai irin wayannan kuɗin ta yaya ma ake ɗiba su? Sai ka rinka irin due process, ƙa'idoji da ake bi, ga kuɗaɗen da suka shigo, ga yadda za a yi wannan, sai an yi memo, sai an je wannan ya sa hannu, an bi wannan, a je ma ta bi kuɗi kan masu fito lokacin da aiki ne. Amma sai ka yi mamaki ka an ce gwamna ko ɗan majalisa, ko misali a ce maka wani ciyaman ne, ko shugaban ƙasa, ko wane ne, idan aka zo aka na gaya maka ga irin kuɗin da ake tuhuma da almundana, ya kai mamaki yadda aka kaɗi wannan kuɗi. To wannan abu ba yanzu aka fara ba, tun zamanin da aka da kamar muka da dimokuraɗiyya, shi shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ya kafa ta wannan hukumar EFCC din, kaga dai hukumar nan bata, wato hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. Sannan kuma shi su sauran shugabanni da aka zo aka yi, za mu ci kwalliya duk bata biya kuɗin sabulu ba, saboda babu gwamnatin da bai almundahana. Wani lokacin ma idan ana cikin wannan gwamnatin, sai ka rinka tunanin cewa kai, anya za a samu sake kan wata gwamnati wacce za a zo a yi abin da aka yi waso so kamar wannan gwamnatin? Sai ka rinka cewa ai ma muka duba halin da ake ciki, wanda gwamnatin ma da ta shuɗe. To daga wannan gwamnatin ta idan wata ta zo kuma, sai ga abubuwan da za a yi, abin sai baka mamaki.
Gwamnatin dama da aka yi tsammanin cewa za ta yaƙi cin hanci ce gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari. Saboda an san shi, an san shugabancin da ya a baya.
Jajirtacce,
To yasa ko da ya zo din sai ake ganin kamar zai yaƙi cin hancin.
Kuma gashi yana ta magana akan
To amma tun a cikin yana cikin gwamnatin, irin abubuwan da suka dinga faruwa sai a gano cewa ma dai ta gwamnatin kan wallami ce.
kamar dubula ne dama. Ba cizo ba kama bera.
Ba shi ba kan tsera.
A sha.
Abin da aka zo ganta kenan. Me ya faru? Da farko da aka zo su kansu shugaban sun fara shiga ta yanzu.
Eh, na sani wata 6 na farkon shugaba Buhari duk kwangilan da aka ba na hanyoyi mu dai a nan Abuja duk sai aka koma ana ta yin su.
Yau amma daga baya to
Duk wani supply, wato kwangila da aka ba na samar da kayayyaki da ba a yi ba a da, duk aka koma ana yin su. Da daga baya dai a gane cewa to duk su kana ganin cewa sun gane bula ne ko
duk tsoron da ana tunanin cewa abubuwan za su canza sai gane cewa abubuwan da gidan jiyan ce.
To.
Abubuwan kusan ba mai cewa ita kanta gwamnatin Buhari ta samu matsala ta fannin cin hanci da rashawa, duk da cewa shi yana magana cewa yana yaƙar cin hancin. Amma idan ka duba irin mutanen da aka same su da almundahana
Da yanzu ma bai bayan da ya bar mulkin ya zuwa yanzu ma.
ake wasu ma yanzu ake zakulo su. To ita kanta wannan gwamnati ta matan Bola Ahmed Tinubu, ita ma kanta idan ka bincika ta ga abubuwan da suke tafiya za ga cewa har yanzu dai ba abubuwan ba su canza zani ba.
Bai janye ba.
Har yanzu ana kusan gidan jiyan ake. Batu yasa nake gaya maka batun cin hanci da rashawa ɗin nan, idan wani ce maka wai shi ya ina da tabbacin cewa lalle za a iya yaƙar shi a Najeriya, ko kuma wane ne da aka zaɓe shi zai yaƙi cin hanci da rashawa a Najeriya, kawai muna yaudarar kanmu ne.
Ba zai iya ba ne ko ne?
Ai abubuwan ne kawai, abubuwan matsalolin suna da yawa. So su kansu shugabannin za ga cewa shi hatta shi kan mulkin kamun ka samu mulkin ba za ta taɓa yiwuwa ce an je an samu mutumin da yake to dole mutane suke neman mulkin, ka duba ka ga wani irin mutane ne, wane ne wanda aka ce maka wai shi wannan is a clean. Akwai wanda yake a yan siyasa.
A 'yan siyasa kenan kake.
To ai mulkin na Najeriya yanzu demokuraɗiyya yake. Wane ne yake ganin cewa zai iya fitowa ya zo har mutane su zaɓe shi saboda ana ganin cewa shi mutum ne mai gaskiya, mutumin kirki ne? Sannan kuma wane ne ke da kuɗin ma da zai takarar shugabancin ƙasa, za ga cewa kuɗin na hina halak ne. Sannan kuma wane ne zai kashe wannan maƙudan kuɗin da ake kashewa ya ce a shi wannan kuɗin shi ne na halak ya samu kuma ya kashe fi sabilillahi, kenan mulki za na gaskiya. To yasa matsalolin suna da yawa. Idan mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan hali da ake ciki.
Malam Abubakar Bello, addu'a ya kamata mu yi ko kana ganin akwai wani wuta musamman inda za a tambaye ka shawara da zaka ba gwamnati mai ci yanzu domin wani irin matakai ya kamata ta ɗauka domin tabbatar da ganin cewa an dai ga kamun ludayin gwamnatin da ta gabata akan maganar cin hanci da rashawa. Ya kake ganin cewa shugaba Ahmed Bola Tinubu zai jajirce? Wasu hanya, wani shawara zaka bashi inda zaka samu dama ya kira ka ya ce ba ni shawara yadda zan yaƙi da wannan baƙin karen da ya hana musu kuniya, hana mu ci gaba, ya dabaibaye mu, kuma kusan kowane ɗan Najeriya akwai wannan burbushin cin hanci da rashawa a cikin jinin shi. Ya kake ganin, wani shawara zaka ba?
To a matsayin na musulmi, na ɗaya zan gaya mishi maganan addu'ar nan yana da kyau.
To.
Na biyu kuma in dai yana so a yaƙi cin hanci da rashawa a Najeriya, to a hukunta masu laifi.
Wato ba sani ba sabo.
Duk wanda sunan shi ya taɓa zuwa EFCC, ya tabbata sunan shi ne ya sake komawa, sai an bincike shi an tabbata bai ɗauka ba sannan ya tafi.
An gama bincike kenan.
Amma in ya ɗauka a kama shi, a karɓa abu, a hukunta shi, a karɓa abun da ya sata.
A hukunta.
Saboda akwai cases da yawa tun zamanin Obasanjo waɗanda suka yi sama da faɗi da kayan al'umma. Kamar da Malam Aminu ya fara, shugaban Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, wanda ake gani shi ne ma ya kamata ya yaƙi cin hanci da rashawa, ana gani yana da gaskiya, zamanin soja ya yi wani abu a zo a gani, da ya zo an ɗauka kawai magana cin hanci da rashawa a Najeriya ya ƙare.
Saboda gaskiya. Eh.
Amma kuma sai gwamnatinta ya zo ya fi kowane gwamnati ma cin hanci da rashawa. Akwai mutane da yawa da suka saci kuɗi a gwamnatin Buhari wanda ni a rayuwa na ban taɓa ji ba. Kar ka manta akwai accountant general a lokacin Muhammadu Buhari wanda an ce maka yana an samu kuɗi sama da biliyan 100 wanda accountant general nan.
Eh. Ya mamaye da wasu kwanan nan miliyoyin daloli.
To don da shi idan ka tuna su Buratai da chief of navy staff, army staff, waye waye, su da kansu sun faɗa babu gwamnati a Najeriya da ya taɓa bawa sojoji kuɗaɗe na yaƙi da rashin tsaro a Najeriya a irin zamanin su.
Eh. Eh.
Amma Muhammadu Buhari ya zo ya sama lokacin saukansu ya bar su suna ta sharholiya.
A to ai ba a kama su ba. A.
A'a, waɗannan da tenuwansu ya ƙare amma ya ƙara musu lokaci, ya bar su suna ta cin kuɗi.
Eh.
Da suka ci kuɗi suka ci kuɗi, ya kamata da suka sauka ya kamata a kama su, a bincike su, a bincike su.
A a a a a a a a a ba mu da wani hujja da wannan zargi ne a mala Abubakar, mala Abubakar.
Ba wani zargi saboda Tokano Tokano na tabbata Tokano Tokano da aka ba su kuɗaɗe su shigar daga National Assembly ya sani kuɗaɗe budget nawa akwai su a rubuce.
Kai ka tabbatar? Kana da hujja?
Muna da su, an ce kawo in kawo maka gobe ka gani. Kuɗaɗen da aka ba mutane.
Saboda masu kallon mu a wannan gidan talabijin.
Eh, za mu kawo ka nuna musu.
Adalci ne idan ka zargi mutum kana da hujjan da ya sa.
Akwai hujjoji da yawa. Mutanen nan an ba su kuɗaɗen da ba a taɓa ba jami'an tsaro a Najeriya.
Eh, wannan wani abu ne.
Amma da aka zo suka sauka, sai kawai aka lulluɓe su, aka ba su jakadoji saboda kar a bincike su. Kaga wannan ma zai tabbatar maka cewa gwamnati Muhammadu Buhari tana ɗaura ma cin hanci da rashawa gindi. Akwai abubuwa da yawa yanzu kamar Hadi Sirika da ya zo ya yi ma mutane dodori da jirgin Najeriya, ya je ya tafi, ya je ya sa sticker na wani wai Nigerian Airways, ya zo ya yi ma 'yan Najeriya dodorido. Ne sunan matan nan na humanitarian, ta ce ta ciyar da yara a lokacin corona a gidansu. Akwai abubuwa da yawa da ya faru a gwamnati Muhammadu. To ya kamata yanzu Tinubu yana In gera Eh, da zargin sai su je a bincike su.
da wannan zargi ne. Wannan zargi ne Abubakar.
In ba su
Ka kai su kara dai Abubakar, tun da
Kai ne kashe, kai ne ka tambayi ni shawarar da zan ba shugaban kasa. Shine na gaya maka ba, duk wanda aka zarge shi su je su
Ai zargi ne, sai kotu ta tabbatar.
Shine na ce maka duk wanda aka zargan ya je. Me yasa ba zarge ni ba?
A dai kila ba baka wani mukami ba ne an gwada.
Akwai wajen da aka zarge mukami ba zarge su ba.
A'a, Kai dai yanzu.
Ministoci nawa Buhari? Ministoci nawa Buhari Duka aka zarge su.
tabbatar.
Akwai wanda ba zarge su ba. Muhammad Bello na FCT an zarge shi ne? Ka taba ji an ce maka Muhammad Bello tsohon FCT minister an zarge shi da wani sama da faɗi? Ba taɓa zargin shi ba. Kaga wannan yana clean.
Kila ba a bincike ba.
Duk wanda To tun da bincike da ake so sai a yi su gaba ki ɗaya.
A'a, kila ba a bincike ba. Har da kai.
Tun da ni tabbatar har da ni da bincike ne, har da ni na bincike ne. Yes, duk wanda ake zargin sa da shi da rashawa, Bola Ahmed ya tabbata
To ka san numfashi da shari'a take, duk wani zargi da za a ma mutum in ba an kai shi kotu ba ne.
Akwai petition ai, an rubuta petition ai. Akwai wanda sunan su da yawa EFCC na da yawa, akwai sunayen su a EFCC.
Kila suna nan suna nazari.
Idan kuma EFCC, aikin EFCC ba EFCC ne in za ta je ta kama ka ba. A yawanci ana kawo mata petition ne. Akwai kuma kwarmato, whistle blowing na waɗanda wasu suke kawo.
To kila Matan kake yanzu kenan.
Ka gane, duka akwai yadda suke receiving complaints, petition na mutane. Idan suka yi receiving, sai su kuma su yi bincike a kai.
Ana ga kila ka taɓa rubuta.
An gwamnati na jiha yanzu ko gwamnoni da yawa a Najeriya wanda aka rubuta petition akan abubuwa da yawa aka Wasu a fara bincike a bari, amma dai tun da kashe in ba shugaban ƙasa shawara yadda zai gera cin hanci da rashawa, duk wanda sunan shi yake EFCC
Kuma ana binciken su. A tuhume shi, a bincike shi.
A bincike shi. In yana da gaskiya ya tafi, in ba da gaskiya a kama shi a hukunta shi. Kuma kamar da na faɗa na baya, shugabanni wannan EFCC nan ya kamata a tabbata tsoffin alkalai ne, a cire maganar 'yan sandan nan.
Ta ayar alƙalan ma ana zargin su cin hanci da rashawa.
Eh, amma su dai aikin su ne.
A'a, eh, Su 'yan sandan ba
Su dai aikin su ne. Sawan ba su ya nuna ba aikin su ba ne, saboda ko ba sa wani lafiya, ba sa gama aikin.
Ai ba dukansu ne
Kuma 'yan ƙasa ba sa amanna da aikin da suke yi.
Ai ba dukansu da 'yan sanda.
Ai ya kamata mutum ya zama, in an baka wannan abu kan zama kura, duk wanda ya ji sunan ka ya ji tsoro, duk wanda ya ji sunan ka ya ji tsoro.
Kura mai jan baki. To jama'a, kun dai ji yadda muka tattauna ko muke tattaunawa muka kawo ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci na Majalisar 'Yan Jarida. Don haka a nan za mu dakata da wannan shiri. Iyaka masu kallon mu a wannan tasha ya kamata su je shafukanmu na sada zumunta, wato social media, domin bayyana ra'ayoyinsu da kuma shawarwarinsu da kuma yadda suke ganin waɗanda suka yi fashin baki a cikin wannan majalisa a wannan maudu'i da muka tattauna a kai, shine na batun hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, ICPC da EFCC. Kuma a madadin Aminu Ɗairu wanda ka ba da gudunmuwarka a wannan majalisa, muna godiya. Sai kuma Abubakar Bello, shugaban bincike da kalubalantar masu cin hanci da rashawa, muna fata, muna godiya da gudunmuwar da kai, kuma muna fata nan gaba za ka kasance a sahun gaba wajen kalubalantar irin waɗannan mutane domin ƙasar nan ta samu zaman lafiya.
Insha Allah.
To a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB ne, Abdullahi Umar Kurbe da na gabatar nake cewa sai wani jikon.